To nan mai tambaya ta biyu yana tambaya ne akan hukuncin masu yin fira cikin lokacin shiga masallaci da masu yin fira bayan an gama sallah. Sannan da waɗanda suke yin karta ta wot ba tare da an aza kuɗi ba. So alhamdulillahi, masallaci dai an gina shi ne don ibadar Allah. Ba a gina shi don firace-firace na duniya ba. Idan kuna da firace-firacen ku na duniya, ku je wajen masallaci ku yi ko? Don masallaci tattaunawar da ake yi ya kasance tattaunawa ce wadda ta shafi addini. Domin akwai waɗanda sun mai da masallaci ya kasance kamar dandali, inda nan suke zaunawa suna firace-firace, suna gardandami da sauransu. Wataran ma har faɗa sai ka ga ya kaure. Ana labarai na siyasa, wani lokaci labaran su ja har labaran ƙwallo ko? Wannan gashi nan muna gani ko a lokacin mutuwa, wannan zaman na kwana 3 da ake yi, wanda ga asali na shari'a ta fi son ya kasance kada a yi shi. Muna da hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda Imam Ibn Majah ya zo da shi a littafin shi na Sunan. Jabir yake cewa kunna na'uddu al-ijtima'a inda ahli al-mayyiti wa sun'ata ta'ami minan niyaha. Mun kasance muna lissafa taron nan da ake yi gidan mamaci, a biɗuri a zauna ana ta gardandami ko ana firace-firacen siyasa. Wancan ya riƙo jarida ya ce ai ga labari kaza, sai a mai da shi ana tattaunawa. So muna lissafa irin wannan taron da dafe-dafen abincin da ake yi a gidan mamaci, muna lissafa shi a cikin zaman makoki wanda ya haramta, wanda yake iya janyo la'anar Allah, wanda yake iya janyo azaba ga shi wanda ya mutu din. An fahimci wannan? So ire-iren wannan duka za ka gane shi wurin mutuwa ne aka taru za a yi, kuma idan an shiga masallaci an kammala sallah an zauna, za ka ga sun fara irin waɗannan firace-firacen. So bai da kyau, a gyara masallaci, an gina shi ba don wannan ba. Su masallatai ba a gina su don irin wannan aikin ba. An gina su ne don a yi tattaunawa ta addini, a yi zikirin Allah, a karanta Alƙur'ani, a yi dukkanin wasu abubuwa, a yi wa'azi, a yi mi da sauransu. An fahimci wannan? Ba a gina su don wasanni ko don firace-firace ba. A na wannan karta duka aiki ne na shaiɗan. An gane? Asalinsu duka aiki ne na Yahudu, waɗanda Ƙur'ani wuri daban-daban ya nuna muna kada mai kwaikwayo da su, kada mai kwaikwayo da su, kada mai kwaikwayo da su. Sa'annan a ciki akwai ɓata lokaci, ida'atul waqt, ɓata lokaci. Maimakon lokacin nan da ya muka ƙaramci, shekaru 60 da nawa ne zuwa 70 mutum ya mutu ko cikin ya yi tsawon rai. Sa'annan baka da tabbacin za ka kai magariba ma, da yanzu nan da muke karatun nan baka da tabbacin za a sha ruwa tare da kai. To ina ka ga lokaci na ka ɓata zuwa wajen wani abu wanda bai amfanin ka lahira? Maimakon ka yawaita ambaton Allah, ga saɓonka ya yi yawa, laifuffukanka sun cika ko'ina. Shin menene ya fi cancantar kai? Shine ka zauna kai ta istighfari, kana ta azkar, kana darasi na karatun addininka, kana abin da yake amfaninka. An fahimci wannan? In kuma wata sana'a ce ta duniya, ka je ka yi sana'ar, ka nemo halal, ka dawo ka ci, ka samu ƙarfi domin ka bauta ma Allah. Sa'an nan ka ɗiba ciki ka yi kyauta, ka samu guzuri na gobe kiyama. Don haka duka waɗannan wasannin haramun ne, waɗanda sun haɗa da ƙwallo, sun haɗa da dukkanin ire-iren waɗannan wasannin, dukkaninsu haramun ne. Akwai malaman da suke so su ce ƙwallo ai ta halatta in bata bisa ga lokacin sallah ba, sannan idan namiji ya rufe al'aura ta yi, idan kaza, idan kaza, suna ƙoƙarin kawo waɗannan duka. Wannan abin nan ne da Bahaushe ke ce ma ruhin ɗoyan 'yan bori, shine akai. An fahimci wannan?
Duka kawai ana lalabe-lalabe ne kawai a ɗauko ƙarya a ɗarme mata gindi, ba gaskiya ba ne.